Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rumfar Bayi, wanda Khadija Bature Afra ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi kashi na 7, tare da ni Abba Apex. Juwairiya kuwa har ta fara tafiya abinta don komawa rumfar bayi saboda dai ta cire rai da zuwan nashi. Jalal kuwa na can sai buga sauri yake yi, duk inda ya wuce sai ya ga kamar za a gane shi, amma ga mamakinsa ko kallo bai ishi kowa ba. Yana ƙarasowa wajen ya hango ta tana tafiya za ta bar wajen. Ƙarasawa ya zuwa bayan ta ya ce, "Ji mana 'yan mata." Juwairiya ta juyo da sauri tana ƙare masa kallo daga sama har ƙasan shi. Zaro ido ta yi cikin mamaki ta ce, "Mai martaba, kai ne haka?" Jalal ya samu kansa da murmusawa. Juwairiya ta yi kasake tana kallon shi. Ya ce, "Mu ƙarasa can. Da ina za ki tafi?" Juwairiya ta yi ƙasa da kai ta ce, "Na zata ai ka fasa zuwa ne." Jalal ya samu waje ya zauna. Juwairiya ta ƙura masa ido tana gode wa Allah da babu abin da ya same shi. "Sai ki zauna idan kin gama tunanin." Juwairiya ta ɗan firgita. Ta nemi waje ita ma ta zauna, gaba ɗaya daɗi ya lulluɓe ta. Wai ita Juwairiya ce zaune da sarki guda a waje ɗaya kuma a kaɗaice. Jalal kallonta kawai yake yi shiru har kusan minti 30 bai ce komai ba. Juwairiya ta ɗago ta kalle shi, gani ta ita yake kallo ta ce, "Mai martaba, ka ce na same ka a nan." Jalal ya gyaɗa kai, ji ta ya ce, "Ina so na sake baki wani umarnin ne." Juwairiya ta ce, "Ina jin ka ranka shi daɗe." Jalal ya gyara zaman shi kafin ya ce, "A kan tambayar da kika yi min ne jiya, na son sanin dalilina na kyautata miki da nake yi." Juwairiya ta ji gabanta ya hau faɗuwa, ya ci gaba, "A gaskiya ni kaina ban san dalili ba, amma ina so ki yi min wata alfarma, ko na ce umarni nake baki. Ki zauna tare da ni har sai na samo amsar tambayar nan da ni kaina tana ci min tuwo a ƙwarya." Juwairiya ta ja numfashi, na zauna tare da shi kamar ya kenan? Jalal kamar ya san me take tunani, ya ce, "Ki zauna a sashena ki yi min hidima har lokacin da zan samu amsar da nake nufi." Juwairiya ta gyaɗa kai, "Ai ni dama ba ni da wani ikon barin sashenka mai martaba, don haka kada mai martaba ya damu." Jalal ya saki murmushi mai ƙayatarwa sannan ya kalli jikinsa ya ce, "Ban taɓa saka kaya irin wannan ba." Juwairiya ta kalle shi ita ma tana dariya ƙasa-ƙasa, sai ka ce ba Yarima ɗan ƙwalisa ba. Ya sha wasu tazarce. Jalal ya ƙura mata ido, "Ni kike yi wa dariya? Ba ki san duk saboda ke ba ne?" Juwairiya ta zaro ido, "Saboda ni?" ta nuna kanta. Jalal ya jawo furucin da ya yi. Ya ɗauke kai kawai yana kallon taurarin da ke sama. Juwairiya ta miƙe ta ce, "Ni zan tafi." Magana ce ta yanke mata jin kukan da cikin Yarima yake, alama yunwa yake ji. Da sauri ta kallo shi ta ce, "Ranka shi daɗe, yunwa kake ji ne?" Jalal ya rintsa ido don rabon shi da abinci tun safe, wai duk don saboda wata al'adar masarauta. Juwairiya da mamaki ta ce a zuciyarta, na zata ai sai ya fi kowa cika cikin shi a yau. Duk waɗannan kayan daɗi ko bai ma ci ba ne saboda ya zo wajenta. Ina a'a, ai ba ta da wannan muhimmancin a wajen shi. Jalal ne ya miƙe bai ce komai ba, sai kawai ya shiga jan hannunta. Juwairiya a tsorata ta ce, "Ina za mu je ranka shi daɗe?" Yarima ya ja birki kafin ya saka mata hannu ya ce, "Rakiya za ki yi min, kuma umarni ne nake baki." Juwairiya ta yi ƙasa da kai kafin ta ce, "To mu je." Jalal ya juya cikin ƙasaita suka fara tafiya. Tafiya kawai suke yi, amma Juwairiya dai sai ta tsinci kanta a cikin farin ciki sosai. Yarima ne za ta yi wa rakiya. Lallai ta samu waje kam. Tuntuɓe ne ta hakan ya sa ta dawo a hankalinta. Sai can ta hango shi ya yi mata ɗan nisa, kuma sai ta ga ya nufi hanyar fita daga masarautar gaba ɗaya.
Ai da gudunta ta ƙarasa gefen shi tana faɗin, Allah ya ƙara maka yawan rai, dama wajen masarautar za mu je? Na ga dare fa ya yi. Jalal ya tsaya cak yana kallon ta kafin ya ce da ita kai tsaye, tsoro kike ji? Ta ɗago ta kalle shi ita ma ta girgiza mashi kai. Ya ce ba ki yarda da ni ba ne? Ta kafe shi da ido kafin daga ta sake girgiza masa kanta. Ya jinjina da kai kawai ya yi gaba, ita ma ta bi shi a baya da saurinta. Sun sha uwar tafiya mai nisa kafin suka kawo babban gate ɗin fita. Fadawa ne sun kai su biyar da ke gadin wajen. Tsayar da su aka yi. Kai, sai ina za ku je? Jalal da Juwairiya suka juya suka tsaya, fadawan suka sha gabansu. Ba ku ji me aka ce muku ba ne? Sai ina? Jalal ya ɗago a fusace don ya yi musu rashin mutunci, sai kuma ya tuna da shi fa a yanzu ba sarkinsu ba ne. Ɓoye kai ya shiga yi don baya so su gano shi. Juwairiya ta lura da shi, don haka ta yi saurin dawowa gaban shi don ta kare shi. Kafin nan ta haɗa duk ƙarfinta ta ce, umarni ne aka ba mu daga wajen Fulani. Masu fataucin kaya ne suka shigo ƙasar, shi ne aka tura mu don mu amso saƙonta saboda juyawa za su yi da asuba. Fadawan suka shiga gyaɗa kai cike da gamsuwa kafin nan suka buɗe musu gate ɗin suka ce, ku yi hanzarin dawowa. Juwairiya ta yi musu godiya kafin nan suka fice. Cikin gari suka shiga, Juwairiya dai binsa kawai take yi tana mamakin abin da ya kawo su har cikin gari da daddaren nan. A gaban wani mai gasasshen kifi da dankalin Hausa ya ja ya tsaya. Juwairiya ta kalle shi, in yunwa dai yake ji kenan. Gani ta yayi tsaye kawai bai ce komai ba sai faman kallon kifin yake yi. Kusa da shi ta ɗan matsa ta ce, ranka shi daɗe, ba siya za ka yi ba ne? Ya gyaɗa mata kai, murmushi ta yi don ta fahimci cinikin ne bai ma san yadda ake yin shi ba. Amma kuma ai ba abin zargi ba ne saboda shi komai yake so yi mai ake yi kuma akwai komai a ajiye. Mai siyar da kifin ta kalla ta ce, Malam, a ba mu kifi guda biyu da dankali guda biyu shi ma. Jalal dai kallonta kawai yake yi, gani ma ya ta shiga zaɓar musu manya-manya tana faɗa wa mai siyar da kifin su take so. Mai kifi ya saka musu shi a cikin takarda, Juwairiya ta amsa ta miƙa wa Jalal. Ya amsa yana kallonta. Ta ce, mai martaba, kuɗinsa fa. Ya saka hannu a cikin aljihu ya ji wayan, rintsa ido ya yi. Don sai yanzu ya tuna da cewa ba kayansa ba ne a jikin shi. Juwairiya ta zaro ido ta kasa tana ƙasa da murya ta ce, ba dai baka fito da kuɗin ba? Jalal ya gyaɗa mata kai yana cije leɓen shi. Juwairiya ta dafa goshi ta ce, yanzu ya za mu yi kenan? Jalal ya kalli zobunan da ke hannunsa a jere ya ciro ɗaya daga ciki ya miƙa mata. Ki biya shi da wannan, don na tabbata kuɗinsa kawai zai iya siyan wajen nan gaba ɗaya sau biyar ma. Juwairiya ta saki baki tana kallon shi. Jalal ya juya da kansa ya miƙa mutumin zoben nan sannan ya ƙarasa wajen wani kututturen ice ya zauna. Juwairiya ta juya wajen mai siyar da kifin ta ce masa, Malam, ka ajiye min zoben can, gobe zan dawo maka da kuɗinka na amshe shi. Mai kifi ya ɗaura fuska a take, don shi kam har ya hau murna ya yi kuɗi a dare ɗaya. Cikin haushi ya ce, to dai idan baki zo da wuri ba, kika sa ni sayar da shi zan yi. Juwairiya ta ce, zan ma zo ɗin, ka ajiye min. Surayya na fitowa daga cikin ɗakinta, ta jawo Umaima gefe ta ce da ita, kin samu waje kin tsaya a nan har sai kin tabbatar min da Jalal ya sha wannan madarar, kina ji? Umaima ta gyaɗa kai, kada ki damu ranki shi daɗe, kamar yadda kika yi faɗa haka zan bi. Surayya ta ce yauwa, sannan ta nufi hanyar fita. A nan ta hango Juwairiya a zaune ta takure, ta watsa mata harara ta yi gaba. Juwairiya ta girgiza kai kawai ta bi bayanta da kallo. Sai ga jakadiya ta zo ta yi kiranta bayan fitar Surayya da minti kusan 30. A hankali ta shiga ɗakin tana ƙare masa kallo, idonta ne ya kai kan gadon, a can ta hango shi ya takure waje ɗaya yana ta baccin shi. Me yasa jakadiya ta ce ta shigo bayan Jalal ɗin ma bai tashi ba? Har ta juya za ta fita sai kuma ta dawo da sauri ta je gaban gadon ta tsaya.
Ƙirjinta na bugawa ta ƙura wa fuskarsa ido. Tana tunanin me yasa zuciyarsa da take son kai ta inda aka fi ƙarfinta ne. Juwairiya, Jalal ya fi ƙarfin baiwa kamar ki. Ta ja numfashi za ta juya ta fita kenan. Sai ganin wani ƙwaro ta yana shirin hawa kan jikin Jalal don har ya haye kan abin rufar shi. Da sauri ta kai hannunta wajen ta kore masa shi. Tana shirin gyara tsayuwarta ne kawai ta ji ta zame. Ta faɗo ƙasa. Jalal ya farka a fusace yana faɗin, "Surayya, wai me na ce miki ne?" Ga mamakinsa sai ganin Juwairiya a saman jikinsa tana ta mutsu-mutsu. Za ta tashi, gabanta na faɗuwa. Har ta yi ƙoƙarin dafawa hannunta za ta miƙe, sai kawai ta ji ya sake fusgo ta ta kuma faɗawa kan shi. Zaro ido ta yi tana kallon shi cike da tsoro. Jalal ya tsare ta da ido, ji ta ya ce, "Kin san ko me hukuncin abin da kika yi yanzu?" Bakinta na rawa ta girgiza masa kai. "Ba ki san da cewa duk baiwar da ta haɗa jikinta da na sarki ba, to ta zama mallakin shi, wato saɗakar shi." Ta sake zaro idonta don ta tsorata sosai. Jalal ya yi murmushin mugunta kafin ya ja hancinta ya ce, "Haka kike so a yi, shi ya sa kika kawo kanki kan shimfiɗata ko?" Juwairiya kamar ta nutse ta shiga ƙoƙarin tashi tana girgiza kanta. Jalal ya sake ta yana ƙunshe dariyarsa. Ta miƙe tana jin kamar numfashinta ya ɗauke. Sai jan iska take yi tana dafa da ƙirjinta. Shi kansa Yarima ji yake yi kamar gangar jikinsa kamar ba tashi ba, don duk jikinsa ya daskare waje ɗaya. Juwairiya ta ƙarasa wajen windo tana jan numfashi tana lumshe idonta kafin ta dawo ta fara kintsa ɗakin. Jalal ya sauko daga kan gadon, idon shi ya kai kan kofin madarar da Surayya ta ce ta ajiye mishi. Ƙarasawa ya ɗauka ya shanye duka don ji yake maƙoshinsa duk ya bushe. Da ke ya kirawo Juwairiya da ke ƙoƙarin kakkaɓe kujera. "Zo ki fitar da wannan," ya nuna tiran gaban shi. Ta gyaɗa kai ta zo ta ɗauka ta fita. Ya bi ta da kallo kafin ya saki murmushi. Tana fita ta miƙa wata baiwa ta ce ta taya ta fitar da shi. Umaima da ke laɓe tana kallon su ta saki murmushin murna ganin kofin madarar babu komai a ciki. Ai da gudu ta ƙarasa sashen Surayya. Surayya ta miƙe da sauri ganinta. Umaima ta ce, "Ranki shi daɗe, Sarki Jalal ya shanye madaran nan duka." Surayya ta kwashe da dariya ta ce, "Haka nake so. Ai wannan shegiyar yarinyar sai ta raina kanta yau ita ma." Umaima ta ce, "Ƙwarai kuwa ranki shi daɗe, shi ya sa na samo mana wannan maganin mai fitar da ɗanɗanon harshe. Kin ga komai za ta girka ma Sarki Jalal ba zai taɓa jin ɗanɗanon shi ba, ko ƙoƙarinta zai zama a banza ita ma." Surayya ta gyaɗa kai, "Shi ya sa nake alfahari da ke Umaima." Duk suka saka dariyar samun nasara. Juwairiya na gyaran ɗakin, Jalal na zaune a kan kujera yana kallon ta. Har dai ta fara tsarguwa da irin kallon nashi, duk ɗagowar da za ta yi sai sun haɗa ido da shi. Wai yau ba shi da aikin yi ne ko me, ko wanka ba ta ga yana da niyyar tashi ya yi ba ma. Tana kammala gyaran ta kalle shi, "Na kammala ranka shi daɗe, ka huta lafiya." Jalal ya saurin miƙewa ya sa hannu ya fusgo ta baya. Ta kalle shi da tsantsar mamaki, langabar da kai yayi ya ce, "Ke nake jira ai, ki shiga ki haɗo min ruwan wanka na." Juwairiya ta ɗan yi ƙasa da kai, "Amma mai martaba, ai akwai kuyangin da suke haɗa maka." Jalal ya samu kansa da faɗin, "Ke nake so ki yi min to." Juwairiya ta ji maganar har cikin ƙoƙon zuciyarta wani daɗi ne ya ziyarce ta. Ta samu kanta da kallonsa cikin ido. Sai dai ya ji gabansa ya faɗi. Can cikin kunnensu suka jiyo jakadiya na sanar da shigowar Kilishi sashen. Ai gaba ɗayansu sai da suka tsure. Juwairiya ta rasa ina za ta saka kanta. Jalal kansa sai da ya ɗan rikice, tsintsiyar da ke ƙasa ya ɗauka ya miƙa mata da sauri sannan ya koma ya kwanta kan gadon shi kuma. Kilishi ta shigo cikin cike da taƙama, Juwairiya ta yi saurin zubewa ta gaisar da ita. Kallon ƙyama ta bi ta da shi sannan ta ce, "Ba mu waje." Da rawar jiki Juwairiya ta bar ɗakin, Kilishi ta kalli Yarima. "Wane irin bacci ne kake yi yau Jalal? Baƙi na can fada ka shanya su ko?"
Jalal cike da rashin fahimta ya ce, "Baƙi kuma?" Kilishi ta yamutse fuska. "Wai Galadima ne tare da mutanensa suka zo wajen mahaifinku a kan maganar auren Hamza da ɗiyar shi." Jalal ya jinjina kai, "Ai ban san da zuwansu ba ne Umma, ina jin Magaji ya shafa'a ne bai faɗa min ba jiya." Kilishi ta taɓa baki, "Ni wallahi ba na son wannan ba ma son wannan haɗin nake ba." Jalal ya ce, "Saboda me Umma?" Kilishi ta ce, "Kai kana ganin dacewar jinin sarauta kamar Hamza ya haɗa zuri'a da wata ɗiyar Galadima can, ai ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba." Ta gyara zamanta. "Shi ya sa nake masa sha'awar ɗiyar sarkin Kano, amma ka san halin mahaifin naku." Jalal dai da kallo kawai yake bin Ummar tashi. Tun ba yau ba, ya san ta da shegen son mulki kwata-kwata ba ta ƙaunar wanda ba shi da mulki ko abin duniya. Ya jinjina kai ya ce, "Umma ai Hamza mijin mace huɗu ne. Ko ya aure ta ai za ki iya haɗa shi da yarinyar da kike so." Kilishi ta yi murmushi, "Haka ne kam, ka kawo shawara, yanzu dai tashi ka shiga wanka ka shirya." Yarima ya gyaɗa kai sannan cikin suɓutar baki ya ce, "Ga shi kuma har na tafi ba ta haɗa min gashi har ta tafi ba ta haɗa min ruwan wankan ba." Kilishi da mamaki ta ce, "Wace ce?" Jalal ya ɗan dubibice. "A'a, ina nufin baiwar da ta fita yanzun nan." Kilishi ta ɗan yi jim kafin ta miƙe ta ce, "Ni zan tafi, amma ka yi da jiki don Allah, kada mahaifinku ya yi fushi da kai." An saka bikin ɗiyar Galadima da Hamza nan da wata 2 kacal, sannan tsohon Sarki Abdul-Jabbar ya ba wa Jalal umarnin tafiya ƙasar Zazzau a gobe kan maganar auren Turaki da jikar sarkin. Su Khadija manya kuwa ana can madafa an duƙufa haɗa wa Yarima kayan ƙwalam da maƙulashe kala-kala. Har gidansu ta aika Rabi don ta tambayo mata abubuwan da mamanta ta ce ta haɗa da su saboda son Jalal na jin daɗin abincin innarta sosai. Bayan sun ɗauki lokaci mai tsayi ne suka gama komai sannan ta shige sashenta ta sake kimtsawa ta ci gayu kamar a sace ta. Sannan ta nufi sashen Jalal. A gajiye sosai Jalal ya dawo daga fada, don haka jakadiya ta saka kuyangi suka haɗa masa ruwan wankan shi. Sai da ya yi wanka ya ɗan huta sannan jakadiya ta shigo ta sanar masa da zuwan Khadija. Jalal ya ɗan ja tsaki sannan ya miƙe yana tunanin ita kuma wane irin shirmen za ta ba shi yau. Khadija na ganin ya fito ta miƙe da sauri ta taro shi. "Ya Jalal, sannu da fitowa." Jalal ya amsa yauwa ya zauna. Khadija ta kalli Rabi ta ce, "Zuba masa mana." Rabi ta ce, "To ranki ya daɗe." Khadija sai sakin murmushi take yi, ta san dole ne abincin da ta yi ya rikita ma tunanin Yarima gaba ɗaya. Jalal ya kalli filet ɗin sannan ya kalle ta. "Ina fatan ke ma baki zo da niyyar ɓata min lokaci ba, don na lura ba wani abin arziki kuka iya ba." Khadija ta turo baki, "Ni dai ba haka nake ba yaya, don Allah ka ci ka ji." Jalal ya taɓa baki kafin ya fara cin abincin. Cokali uku kawai ya yi amma ya kasa da ya daurewa ya ajiye cokalin hannun shi. Khadija ta shagwaɓe fuska, "Ya na ga ka ajiye cokalin?" Jalal ya girgiza kai don bai taɓa cin abincin da ba shi da ɗanɗano ba kamar wannan. Khadija ta yi fuskar tausayi. Jalal ya ɗago ya kalle ta. "Khadija, ba zan iya ci gaba da cin wannan abincin naki ba don ba shi da ɗanɗano ko kaɗan." Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Ban fahimce ka ba yaya Jalal." Jalal ya yi tsaki ya ɗauki kwaf ɗin ruwa ya sha sannan ya miƙe ya koma ɗakin shi. Khadija cikin sauri ta shiga ɗanɗana abincin. Babu abin da ya rasa, komai ya ji zamzam. To me yasa Jalal da ya ce mata abincin ta babu ɗanɗano? Kuka ta fara yi sannan a fusace ta bar sashen cike da baƙin ciki. Washegari jakadiya ta samu Juwairiya a ɗakinsu da asubahi ta ce, "Juwairiya, ina so ki je sashen mai martaba yanzu." Juwairiya da take ninke kayan shimfiɗarsu ta ce, "Inna, tun yanzu kuma?" Jakadiya ta ce, "Kin san fa yau ne tafiyarsa ƙasar Zazzau, don haka ya buƙaci da na tura ki don shirya masa kayan shi." Juwairiya ta gyaɗa kai sannan ta shiga shiryawa. Ko da ta shiga sashen fadawa ne kawai a waje, babu kowa a ciki. A hankali ta shiga ɗakin ta hango shi yana sharar baccinsa.
Ta ja numfashi sannan ta ƙarasa wajen kayansa ta shiga haɗa mishi. Jalal ya buɗe ido a hankali jin motsi a cikin ɗakinsa. Zaro ido ya yi ganin hasken garin har ya waye. Miƙewa ya zaune yana dafe kanshi. Sai hango ta yi ta juya baya tana ninke masa babbar rigar shi. Ya ƙura bayanta ido. Juwairiya ta ji a jikinta kamar ana kallonta, a hankali ta juyo suka haɗa ido da shi. Ta yi saurin dukawa ƙasa ta gaishe da shi, ya shafa fuskarsa yana amsa mata kafin ya sauko daga kan gadon. Juwairiya na kallon shi har ya ƙaraso zuwa gabanta ya tsaya. Kin haɗa min kayan? Juwairiya ta ce, yanzu na gama ranka shi daɗe. Ya lumshe ido, to shiga ki haɗa min ruwa na yi wanka. Juwairiya ta ce to, sannan ta ɗau hanyar toilet ɗin da saurinta. Ta fito ta sanar masa ta gama, bai ce mata komai ba ya shige toilet ɗin. Yana shiga ne ta samu damar gyara masa ɗakin tsaf. Ta kalli ƙofar toilet ɗin ta kammala komai na aikinta, amma sai ta samu kanta da rashin fita daga cikin ɗakin. Yau zai yi tafiya, ko ba komai tana son su yi sallama. Matse baki ta yi sannan ta fita ta dawo falon ta zauna a ƙasa don jiran shi. Jalal na fitowa ya tarar babu ita a ɗakin, bai ji daɗi ba ko kaɗan don ya so a ce ya yi mata sallama. Sai da ya ɗauki awa ɗaya yana shiri kafin ya fito cikin shigarsa ta alfarma, carab ya ganta a zaune a rakuɓe a waje ɗaya. Murmushi ya saki ya ƙarasa wajen yana faɗin, ya baki tafi ba? Juwairiya ta yi saurin miƙewa. Dama yauwa jakadiya ce ta ce na jira ta a nan. Ya jinjina kai don zuciyarsa ta gama bashi shi take jira. Ji ta kawai ya kamo hannunta ya nufi wajen shaƙatawarsa da ita. Ya sake kallon nata sannan ya rufe ƙofar wajen. Juwairiya gabanta ne ya shiga faɗuwa. Jalal ya ce, yau zan yi tafiya, ya ƙarashe magana cike da wani irin yanayi. Juwairiya ita kanta sai da ta ji wani iri, da murya mai cike da sanyi da ta samu kanta da faɗin, yaushe za ka dawo? Ya ƙura wa ƙwayar idon ta kallo. Kwana 2 ne. Juwairiya ta yi murmushin yaƙe ta ce, Allah ya dawo da kai lafiya ranka shi daɗe. Jalal ya gyaɗa kai, na gode. Hayaniyar su Shamaki ya jiyo daga waje, ya ja numfashi ya ce, ni zan tafi. Ta jinjina kai ta kasa furta komai. Ya juya har ya kai bakin ƙofa ya sake juyowa. Bai ɓata lokaci ba ya janyo ta jikinsa don gaba ɗaya ya kasa nutsuwa a zuciyar shi. Juwairiya ta ji gaba ɗaya duniyar ta tsaya mata cak. Sai da suka shafe 'yan sakanni kamar 30 kafin ya yi ƙarfin halin sakinta ya juya da sauri ya fice. Yana fitowa waje ya tarar da fadawa sun cika wajen, ga su Magaji da Turaki suna jiran shi su ma. Ya ƙarasa wajensu cikin takun girma kafin suka nufi sashen Gimbiya Kilishi ga baki ɗayansu. A nan suka tarar da su Surayya da Khadija, kowacce na ji da kanta. Sallama suka yi musu, sannan suka sake zuwa sashen mahaifinsu, a nan suka iske Fulani suka yi musu sallamar su ma kafin suka ɗau hanya. Sun isa ƙasar Zazzau ne da yamma sosai, sarki ya saka aka kai su masaukinsu. Abinci kala-kala aka kawo musu suka ci sosai kafin duk suka bi lafiyar gado saboda sauke gajiya. Yau kwanan Jalal ɗaya da tafiya, amma Juwairiya duk ta rasa me ke mata daɗi. Har faɗa take wa zuciyarta, ke wace ce a wajen shi da za ki damu da shi haka wai? Ta girgiza kai, Yarima ka bar ni na huta. Ta kalli zobensa da ta amso ɗazun wajen mai siyar da kifi, ya zan yi da kai ne Yarima? Zabba'u ce ta shigo ɗakin ta sanar mata da saƙon Zainabu na son ganinta a sashenta. Tana fitowa daga rumfar bayi suka haɗu da Umaima. Umaima ta ce, sai ina haka Juwairiya, ko saurayin naki za ki je gani ne? Gaban Juwairiya ne ya faɗa, ta zaro ido tana dafa ƙirjinta. Saurayi kuma, ta faɗa cike da faɗuwar gaba. Umaima ta yi dariya, ke da wasa fa nake miki. Juwairiya ta sauke ajiyar zuciya, ke kuwa kin cika uwar zolaya. Umaima ta jinjina kai, suka yi sallama kowaccensu ta kama gabanta. A can ƙasar Zazzau kuwa, sarki da kansa ne ya buƙaci ganinsu da safe, suka shirya suka same shi a fadar shi. Sun fara maganar yadda auren zai kasance, sarki ya saka aka kira masa ɗansa na fari Wato mahaifin yarinyar da ake son haɗawa da Turaki. Yana shigowa fada ya kwashi gaisuwa wajen mahaifinsa, sannan aka saka ranar biki. Turaki dai kawai kallon su yake yi, don shi kam don dole ne ma zai yi wannan auren. Jalal ne ya sanar da shi saƙon mai martaba da ya je ya ga yarinyar can gidansu, aka haɗa shi da wani bawa ba da son ran shi ba ya tafi. Jalal tare da Magaji kuwa autan Sarki Khalid ne ya shiga yawo da su a cikin masarautar. Sun kawo sashen amaryar Sarki Khalid ya hango ta tana ƙoƙarin fita da bayanta a zagaye da ita. Ammi ya kira sunanta yana ƙarasawa wajenta. Jalal da Magaji ma suka bi bayansa. Ammi ga surukan Samira sun zo har da ma yayan mijin nata wato Sarki Jalaluddin wacce ake kira da Ammi Jalal ya ƙura wa ido. A ina ya san irin wannan fuskar ne? No haba, ai kuwa Juwairiya fuskar Juwairiya ya gani. Zuciyarsa ta raya masa tabbas akwai kamanni a fuskokinsu. Ya girgiza kai amma ba su da wani alaƙa da juna, maybe kawai kama ce daga Allah tunda mahaliccin ɗaya ne. Ammi ta kalle su da kulawa suka gaisa, Jalal kuwa ya kasa ɗauke idonsa daga kallonta yana mamakin yadda aka yi matar take kama da Juwairiya baiwar rumfar bayi. Ba dai kina nufin akwai wani da wannan mai ƙonanniyar fuskar take gani ba cikin masarautar nan? Umaima ta gyaɗa kai, na tabbatar akwai ranki shi daɗe. Dan da na yi mata tambayar ɗazu wallahi idanuwanta sun nuna tsoro da fargaba. Surayya ta jinjina kai, to amma wane irin dolo ne banza ne zai so a cikin wannan fuskar da take a ƙone, kuma ta san da cewa baiwa ce ita ba za ta iya yin aure ba ba tare da an ‘yanta ta ba. Umaima ta gyaɗa kai, dole ne kuwa mu gano wane ne take gani. Surayya ta ce, ki saka mata ido don akwai zargin da nake yi. Yau kwana 2 da tafiyar su Yarima kuma a yau ne ake saka ran dawowarsu. Gimbiya Kilishi da kanta ta saka aka yi mata kiran dubu don ta sanar da ita shirye-shiryen da za a yi musu. A wajen Juwairiya kuwa haka nan ta tsinci zuciyarta cikin farin ciki sosai tun da aka ba ta labarin. Sai dai duk farin cikinta ba ta kai ga matan sarki ba, don ba ƙaramin shiri suke yi wa dawowar mijin nasu ba, kowacce da irin kissar da take ƙullawa. Sai da yamma liƙis ne su Jalal suka shigo cikin masarautar, sai da suka fara zuwa wajen Sarki Abdul-Jabbar suka yi masa bayani akan amincewar Sarkin Zazzau akan yarjejeniyar haɗa auren, kuma a take aka saka ranar biki, rana ɗaya da na Hamza kamar yadda suka buƙata. Murna sosai Fulani da mai martaba suka yi, sai dai shi gogon naku wato Turaki ko ɗigon son yarinyar babu a cikin zuciyarsa. A gajiye Jalal ya shigo sashen nashi, yana shiga ɗakinsa ya sauke ajiyar zuciya yana sakin murmushi kafin nan ya furta yau zan ganta yana lumshe ido. Kayan jikinsa ya cire sannan ya shige cikin toilet don watsa ruwa. Yana fitowa ne kawai ya tarar da Surayya a zaune tana jiran shi. Miƙewa ta yi da saurinsa ta zo gaban shi, tana amsar ɗan ƙaramin towel ɗin da ke hannun shi. Shi dai da kallo kawai yake binta. Surayya ta shiga goge masa ruwan da ke jikinsa tana masa wani irin kallo. Ƙirjinsa take gogewa tana yawo da hannunta a kai cikin kissa. Yarima ya saurin riƙe hannunta zai yi magana kenan, kawai ya ji ta fara kai masa sumbata a gaba ɗaya jikinsa. Jikinsa ne ya yi laƙwas. Surayya na ganin haka ta yi murmushin samun nasara. Don dama ta sha alwashin a yau sai Yarima ya keɓance da ita tun kafin Khadija ta saka shi a ido. Ga shi kuma ta sha maganin da Yakumba ta aiko mata da shi na ɗaukar ciki da wuri. Addu'a kawai Allah ya sa ciki ya shiga ta dinga yi. Juwairiya ce a zaune a cikin rumfar bayi tana jin haushin hana ta zuwa sashen Jalal da Jakadiya ta yi. Ga shi kuma zuciyarta na matuƙar son ganin fuskar shi. Rabi ce ta zauna a gefenta tana dafa kafaɗarta ta ce, wai ni lafiyar ki ƙalau kuwa Juwairiya, kwana biyun nan fa gaba ɗaya kin zama ke kaɗai.
Juwairiya za ta yi magana sai ga Umaima ta ƙaraso wajensu tana washe baki kamar gonar auduga. Rabi ta ja tsaki, ke kuma fa? Umaima ta dalla mata harara, da aka yi me? Rabi ta ce, na ga sai wani washe baki kike yi, sai ka ce baiwar da aka ‘yanta ta. Umaima ta rangwaɗar da kai. Ba dole na yi murna ba, tun da dai a wannan lokacin ina kyautata tsammanin uwar ɗakina na can a kan shimfiɗar Sarki Jalaluddin. Ba Rabi ba har Juwairiya da ke sauraron su sai da zuciyarta ta buga, ta yi saurin dafa ƙirjinta. Me ke shirin faruwa da ita, kishi ko me? A'a, me yasa za ta yi kishin sarki da matar shi? Ta dafa ƙirjinta. Rabi ta ja dogon tsaki sannan ta miƙe da gudu ta bar wajen don zuwa sanarwa Khadija. Umaima ta hau guɗa sai can ta hango yadda Juwairiya ta dafe ƙirji. Yanayinta ta karanta kawai kafin ta ce, ya dai Juwairiya, lafiya? Juwairiya ta kankaro murmushi sannan ta miƙe da sauri ta shige ɗakinsu. Kwanciya ta tana sauke numfashi mai ɗumi. Ya kamata ki san abin da ya dace da ke, Juwairiya ta faɗa wa kanta. Take ta ji jikinta ya ɗau rawa don dama tana jin alamar zazzaɓi a jikinta tun satin da ya wuce. Hansai ce ta shigo da fitilar ƙwai a hannunta cikin ɗakin har ta fara mitar kwanciyarta da wuri. Juwairiya ta tsira. Sai hango ta tai tana rawar sanyi, ai da sauri ta yi kanta. Juwairiya, me ke damun ki haka? Juwairiya ta kasa magana don harshenta ya yi mata nauyi. Hansai ta fita da gudu ta yi kiran Dubu da Laure. Laure na taɓa jikin Juwairiya ta ce zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta. Dubu ta ce subhanallah. Hansai ta girgiza kai, amma dole ne zazzaɓi ya kama Juwairiya. Tunda ta maida gaban kogi wajen zamanta, duk iskar duniyar nan ya ƙare a kanta. Dubu ta ce bari na je na haɗo mata magani. Da safe Jakadiya ta shiga ɗakin su Juwairiya ta ganta a kwance jikin ƙam sai a hankali. Hansai ta kalla ta ce Allah ya ba ta lafiya, ni bari na ƙarasa wajen aikina, zan saka wasu bayi su yi mata nata aikin. Hansai ta jinjina kai don ita ma in ba don dole ba, ba za ta iya fita ta bar ɗiyarta a cikin wannan halin ba. Tun da safe Jalal ya farka ya yi wa Surayya kora da hali, ya zauna yana ta jiran shigowar Juwairiya, amma shiru-shiru har ya gaji da jiranta ba ta shigo ba. Jakadiya ce ta rangwaɗa sallama ta shigo ɗakin. Jalal da ke zaune ya amsa ta ciki-ciki. Allah ya ƙara maka yawan rai, a yi min afuwa na shigo ne don nuna wa wannan baiwar aikinta. Sai lokacin Jalal ya hango baiwar da ke bayan Jakadiya. Jiya ta ce, ki shiga ki haɗa masa ruwan wanka sannan ki dawo ɗakin ki gyara shi. Jalal gaba ɗaya wutarsa ta ɗauke. Me yasa Jakadiya za ta kawo masa wata baiwar ba Juwairiya ba ta gyara mishi ɗaki? Ina ita Juwairiyar take? Me yasa aka canja masa ita? Wasa-wasa dai har rana ta ƙare Jalal bai ga Juwairiya a ido ba. Ko da ya shiga fada ba wani abin kirki ya yi ba, Magaji ne ya taimaka masa aka yi masa rabin aikin shi. A kwana na biyu Yarima ya rasa mafita, kullum a falonsa yake wuni don ganin ko zai haɗu da ita amma shiru. Ga shi baya son ya tambayi Jakadiya don bai san wane irin kallo za ta yi mishi ba. Don haka ne ya shirya don zuwa sashen ƙanwarsa Zainaba. Ya san ko ma mene ne za ta sani tunda tana ƙaunar 'yar Juwairiya sosai. Ko da Zainaba ta ji sallama na sanar da isowar Jalal sashenta ba ƙaramin mamaki ta yi ba, ta miƙe tsaye har ya shigo ya zauna kafin ita ma ta samu waje ta zauna, fuskar ta ɗauke da tsantsan mamakin ganin shi. Jalal ya sakar mata murmushi, ya dai wannan kallon fa? Zainaba ta ce wallahi mamaki nake yi, wai yaya Jalal da kansa ne a sashina. Jalal ya yi murmushi, na zo ba da haƙuri ne, na san ƙanwata ta yi fushi da yayanta ko? Zainaba ta shagwaɓe fuska, ni na isa na yi fushi da sarki? Jalal ya shafa sajensa gashi har Umma na fushi da ke, gashi har Umma ma fushin ake da ni ya shafe ta tunda ta faɗa min kin daina zuwa gaishe ta ko? Zainaba ta turo baki. Jalal ya yi dariya, to ya ake ciki ne, meye labari?
Zainabu a take yanayinta ya canja, damuwar da take cinta a rai ta rasa kuma ya za ta yi. Ƙwalla ce kawai take zubo mata a kan kumatunta. Jalal ya ji hankalinsa ya ɗan tashi, ko dai wani abu ne ya samu Juwairiya, don a ganinsa Zainabu ba ta tare da wani damuwa. Cikin kulawa ya ce, "Haba Zainabu, menene kuma na zubar da ƙwalla?" Zainabu ta kalle shi tana nazari, maybe Allah ya turo mata Yaya Jalal ne don ya taimake ta. Gyara zama ta yi sannan ta faɗa masa komai a tsakaninta da Mustapha. Jalal ya ƙura mata ido kawai ya faɗi a zuciyarsa turƙa shi. Zainabu ta katse shi da cewa, "Wallahi yaya ba na son a yi min wani auren haɗi kamar yadda ake yi muku. Ni Mustapha nake so kuma shi nake son na aura." Jalal a take zufa ta shiga keto masa, lallai akwai cakwakiya a nan gaba. Don kuwa ya samu labari a wajen Gimbiya Kilishi, tun Zainabu na 'yar jaririya ta mai martaba ya ba magaji ita, duk shi ma magajin ba shi da wani masaniya a kan haka. Jalal ya gyara zamansa yana kallon Zainabu cike da tausayi irin ta ƙaddara. Ki kwantar da hankalinki ƙanwata, kawai ki ci gaba da addu'a. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Kin ji ke da ma ko fara magana aurenki Abba bai yi ba ai. Zainabu ta ce, "A'a yaya, don Allah ni dai ka taimake ni, na san idan ka yi wa Abba bayani ba zai ƙi amincewa ba." Jalal ya rasa me zai ce mata saboda dai magajin nan amininsa ne kuma ya san waziri ma ba zai taɓa aminta ba a ce an ba wa ɗansa Zainaba kuma ta je ta auri wani can daban. Zabba'u ce ta shigo falon da sallama. Zainaba ta ce, "Ya dai Zabba'u, ya na ganki ke kaɗai, ina Juwairiyar?" Zabba'u ta yi fuskar tausayi. "Ranki ya daɗe, Juwairiya ai ba ta jin daɗi tun kwana biyun da suka wuce." Hankalin Zainaba ne ya tashi matuƙa, a take ta miƙe tsaye tana faɗin, "Shi ne baki sanar min ba?" Zabba'u ta ce, "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, amma ita ce ta ce min kada na faɗa miki don ta san hankalinki ne zai tashi." Zainaba jiki na rawa ta ce, "Mu je na ganta." Da sauri Zabba'u ta shiga gabanta. "Ranki shi daɗe, kin manta, ba za ki iya shiga rumfar bayi ba." Zainaba ta ja tsaki ta koma ta zauna cikin takaici. Jalal kuwa duk da yana sauraron sa hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba shi ma. Dama ba ta da lafiya ne, to me ya same ta? A wane hali take ciki yanzu? Miƙewa ya kawai ba shiri ya sallama da Zainaba sama-sama ya fice. Gaba ɗaya a ranar Jalal tunanin yadda zai saka Juwairiya a idonsa yake. Yana son ya ji ko ya jikinta da sauƙi ko ya yi tsanani, amma ba shi da mai ba shi wannan amsar. Da yamma magaji ne ya zo ya ja shi da ƙyar suka yi wajen wasan doki. Lokacin ɗaya ya dawo sashen shi sai ya tarar da Khadija a ɗakinsa tana zaman jiran shi. Tsaki ya ɗan ja yana mamakin nacin waɗannan matan nashi. Kullum sai sun kawo kansu wajen shi. Khadija kuwa tana ganinsa ta saki murmushi, "Ya Jalal, sannu da shigowa." Jalal ya ce, "Yauwa," a taƙaice. Khadija ta je ta kamo hannunsa, "Ya Jalal, wai me na yi maka laifi ne?" Jalal ya kalle ta, "Laifin me kika yi min kuma Khadija?" Ta shagwaɓa fuskarta, "To ba na ga ba, gaba ɗaya daga ganina ka canja fuska ka ɗaure kamar ba ka yi wani farin cikin ganina ba." Jalal ya yi murmushi ya shafa gefen fuskarta ya ce, "Ba haka ba ne, kawai dai abubuwa ne suka yi min yawa ne." Khadija ta rungume shi, Kada ka damu, komai zai zo maka da sauƙi idan aka yi sabon naɗin." Wasa-wasa dai Juwairiya jiki sai da ya kai ta kusan kwanaki 5 ba ta fita daga cikin rumfar bayi tana jinya. Sai dai tana samun saƙo daga wajen Zainaba, don har Fulani da kanta ta saka aka kawo mai magani ta shiga har cikin rumfar bayi ta duba ta. Yau kam ta tashi jikinta da sauƙi sosai, tana zaune ne kwanon abinci a gabanta tana ta faman tsakurar shi kamar ba ta so. Tunani kawai take yi yadda take jin zuciyarta kamar ta yi tsuntsuwa ne ta je sashen Yarima.
Don ta gan shi. Hansai ce ta kalle ta duk ta rame cewa, "Juwairiya, ko dai sai an nemo miki maganin cin abinci ne?" Juwairiya ta yi murmushi, "Kada ki damu Umma, kawai bakina ne duk babu daɗi shi yasa." Hansai ta jinjina kai kawai. "Mai martaba, ina tunanin kawai a kai mutanen nan gidan yari." Magaji da ke zaune a gefen Jalal suna cikin fada ya faɗa. Ji ya yi Jalal bai ce komai ba, don haka ya ɗago yana kallon shi. Ya rasa me ke damun abokin nasa kwana biyu. Haka ba shi da wani nutsuwar kirki. Kullum sai dai ya zauna shiru. A hankali ya ƙarasa gaban Mai Martaba Jalal ya dafa shi. Jalal ya kalle shi da sauri, "Lafiya?" Magaji ya ce, "Don Allah ka faɗa min abin da ke damunka." Jalal ya sa hannunsa ya janye hannun Magaji daga kafaɗar shi ya ce, "Na sha faɗa maka babu komai da ke damuna, me yasa ka cika naci ne?" Magaji ya jinjina kai yana bin shi da kallo. Koyaushe Jalal ya daina faɗa masa sirrin shi oho. Ko dai ya daina ɗaukarsa amininsa ne. Da yamma Juwairiya ta fito bayan rumfar bayi gaban kogi inda suke wankin kayansu ta tsaya, iskar da ke kaɗawa ta shaƙa. Murmushi ta saki sannan tana murnar samun lafiyarta. Gobe dai insha Allah za ta saka Jalal a idonta. Washegari tun da asuba take ta shirinta, Jakadiya na leƙowa ta yi saurin miƙewa ta ce, "Inna, mu je na shirya." Jakadiya ta bi ta da kallo, "Kin tabbata jikin naki ya ji sauƙi?" Juwairiya ta ce, "Ƙwarai kuwa Inna." Jakadiya ta ce, "To mu je, dama na yi kewarki." Suna shiga sashen Juwairiya ta ji zuciyarta ta yi wasai. Da saurinta ta faɗa cikin ɗakin, don Jakadiya ta sanar da ita ta shiga kawai, matan sarki ba sa ciki. Can kan gado ta hango shi a kwance, ta yi saurin ƙarasawa tana ƙura fuskarsa ido kamar yadda ya ɗan rame shi ma. Gani ta yana motsa bakin shi bata ankara ba sai kawai ta ji yana ƙoƙarin furta sunanta. Ta yi saurin kai kunnenta kusa da shi don ta tabbatar ko sunan nata yake furtawa. Ai kuwa dai Juwairiya yake furtawa. Washe baki ta yi kafin ta ce a hankali, "Na'am ranka shi daɗe." Ga babban mamakinta sai ta ga ya buɗe idonsa tangaran ya sauke su a kanta. Ai a tsorace ta ja da baya tana jin ƙirjinta na bugawa. Shi kuwa Jalal da sauri ya miƙe ya sauko daga kan gadon ya tsaya a gabanta yana mamakin ganinta. Murna sosai ne ya ziyarce shi har bai san sanda ya sa hannu ya fusgo ta zuwa jikin shi ba. A tare duk suka sauke ajiyar zuciya mai nauyi. A cikin kunnenta ta ji ya ce, "Ina kika shiga ne haka?" Juwairiya ta yi murmushi tana shaƙar ƙamshinsa. "Ba ni da lafiya ne." Jalal ya ɗago ta daga jikinsa yana ƙare mata kallo. Duk ta rame ta yi wani irin haske. A take ya tuna da amaryar Sarkin Zazzau wato Ami. Tabbas suna matuƙar kama da Juwairiya, amma ta yaya hakan ya faru? Wata zuciyar ta ce masa, "Kana mamaki da ikon Allah ne?" Jalal ya girgiza kai da sauri, tabbas kamanni ne kawai daga Allah, tunda dai bai ga wata alaƙar da za ta haɗa matar sarki da kuma baiwar rumfar bayi ba. Numfashi ya ja kamin ya ce, "Ya jikin naki yanzu?" Za ta yi magana ya sake cewa, "A'a, ina zuwa ma dai." Fita ya yi bai daɗe ba sai gashi ya sake dawowa. Juwairiya za ta yi magana sai ji ta yi Jakadiya na sanar da shigowar mai magani. Da sauri ta kalle shi kafin ta ce, "Mai martaba, na ji sauƙi fa." Jalal ya zauna a gefen gado yana faɗin, "Ina so ne kawai na tabbatar." Mai magani ya shigo. Jalal ya nuna masa Juwairiya ya ce, "Ka duba min ita." Mai magani ya ce, "Na duba ta?" Ya nuna Juwairiya cike da mamakinsa. Jalal bai tanka masa ba, mai maganin ya buƙaci da ta zo ta zauna. A sanyaye ta je ta zauna ya duba ta, sannan ya tabbatar da Jalal ta samu lafiya, ya amshi kuɗinsa ya fice. Jalal ya dawo kusa da ita ya ce, "Kin ga yanzu na yadda." Juwairiya ta gyaɗa masa kai sannan ta nufi hanyar toilet. Jalal na tsaye yana sakin murmushi, sai ya ji ana sanarwa Surayya za ta shigo ciki. Ɗaga fuska ya yi a take. Surayya kuwa na shigowa ta rungume shi cike da murna da tana faɗin, "Sarki na, ka san yanzu nan na samu wasiƙa daga masarautarmu, matar yayana Zaid ta haihu."
Jalal ya taɓe baki ya ce, "To shi ne za ki faɗo min ɗaki da sassafe haka?" Surayya ta sake matse shi a jikinta. "Wa nake da shi a duk faɗin masarautar nan da zan faɗa masa farin ciki na da shi in ba kai ba?" Jalal na shirin magana sai ga Juwairiya ta fito daga cikin toilet idanuwanta a kansu. Ji ta gabanta ya faɗi. Jalal da saitin kanshi ke fuskantar hanyar toilet ya hango ta a tsaye, amma ga mamakinsa kishinsa sosai ya hango a cikin idanuwanta. Murmushi ya a zuciyarsa don kuwa ya san ta fara son nashi. Shi kuwa haka nan ya ji zuciyarsa ta ji daɗin hakan sosai. Surayya ce ta ɗan sake shi, jin ya yi mata shiru sai kallon Juwairiya yake yi da ta ɗauke kai gefe. Surayya ta ɗan kalli inda yake ta faman kallo har bai lura ta sake shi ba. Ganin Juwairiya ce a wajen sai wani abu ya tsaya mata a wuya, ta daka mata tsawa. Juwairiya ta yi saurin ƙarasawa wajenta, "Fita ko baki san abin da ya dace ba ne, kika zo kika wani yi wa mutane tsaye, mata da miji tsaye a kai. Ƙidahuma kawai mahaukaciya." Juwairiya ta juya da sauri ta bar ɗakin. Jalal ya kalli Surayya cike da takaici. Surayya na ƙoƙarin kamo hannun shi ta ce, "Wallahi na tsani wancan yarinyar sarkina. Gara ma dai da Allah ya sa ta ƙone wannan fuskar tata." Ta ja tsaki. Jalal ya ƙwace hannunsa bai ce mata komai ba ya shige toilet abin shi. Surayya ta bi shi da kallo tana wani tunani kafin ta juya ta fice ita ma. Wannan kenan daga cikin Rumfar Bayi kashi na 7, sai mun haɗu insha Allahu a cikin labari kashi na 8. Bisalam.